Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, iyayena da ‘yan uwa da aminai, yayye da ƙanne a wannan masallaci, masallacin Muhammadu Tsari ko? Eh? Muhammadu Buda Tsaki. Yawwa, na ce Tsari, Tsaki. Muhammadu Buda Tsaki, Tsari, Tsaki, Tsaki ko? A cikin garin Sokoto, kuma cikin tsakiyar birni na Sokoto. Gari mai albarka, garin da babu hayaniya a ciki da yawa. Wasu garuruwan a wannan lokaci in ka fito ai sai a hankali. Sai ka yi awa 1 baka iso wannan gurin daga inda muka taso ba. Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya ƙara ba mu daman ikon dawowa wannan gari mai albarka. Shi amini na da muke tare da shi, wanda shi ne jagoran tafiya, wanda muka taso mu yau daga Kano, sauran 'yan uwa sun taso tun shekaran jiya. Mun iso wajen azar haka, Dr. Abdulmuttalib Ahmad, former provost na College of Education da take Daura, sannan kuma director na Sunna TV Kano, wanda galibin programs za ka ke gani na Sunna TV na Kano, malam shi yake sakawa programs ɗin ido. Sannan kuma shine shugaba na S Radio. Ina ga kamar a Sokoto akwai S Radio online ko? Yawwa. To shine director na S Radio. Lallai Malam Murtala tun kafin na zo ma na tura masa sako, in ba na manta ba tun jiya cewa za mu shigo. To ashe shi ya shirya tarkon da sai mun haɗu a masallacin nasa. Muna fatan Allah ya mana jagoranci. Tattauna ba za ta ɗau lokaci mai tsawo ba, ganin mun yi jinkirin isowa. Abin da nake so mu a jawo hankalinmu gaba ɗaya a kai shine yadda ake takura activities na masallaci. Masallaci babban guri ne fa. The first university a duniya a wajen musulmai ita ce masallaci. Duk wani ilimi da ka sani na musulunci da ake ji da shi started from masjid. Duk wani graduate na musulunci in kana gadara, ka ji ana gadara da shi, to masallaci ne. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam an san inda ya tashi a cikin garin Makka, ya tashi da aminci, da ladabi, da biyayya, da nutsuwa, da amana, da daraja, da girma, da ɗaukaka, da nutsuwa, da duk wani abu na mutunci da daraja da girma Annabi ya tashi da shi sallallahu alaihi wasallam tun kafin a aiko shi. Shi yasa an tashi ta'arifi na mene hadisi, an tashi ta'arifin hadisi, a ƙarshen ta'arifi din ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ma'asumi ne min al-khata'i qabla al-hijra wa ba'da al-hijra, qabla al-hijra wa ba'da al-hijra. Wannan risala din da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya tsare ta. Sannan abin da ya shafi makarimul akhlaq, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam qabla al-hijra, ay qabla al-bi'tha wa ba'da al-bi'tha. Kenan dukkan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam har qabla al-bi'tha yana daga cikin af'alun nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hiya min sunanihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So da qabla al-bi'tha duk abin da za a gani da Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ɗabi'unsa ne na gari kyawawa.
Mata da ta aure shi, Khadijatu, uwar mu'minai, Allah ya ƙara mata yadda, ba komai yayi qualifying din Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ɗabi'unsa. Dukkan mutanen Makka sun bashi girma da ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam an fara masa wahayi da iqra bayan abun da ya gabata, ya ayyuhal muddathir, muzammil, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. A cikin garin Makka ya samu gurin da zai ke yin ibada, Daru Arqam ibn Abi Arqam, inda za a haɗu da waɗanda suka karɓi musulunci, a gurin ake isar musu da saƙo. Shine kamar masallaci na farko a cikin garin Makka. Bayan Ka'aba an sani Annabi Ibrahim ya gina ta ko kuma ya ɗaga ta, a bisa maganganu da aka yi ta yi, waye suka gina Ka'aba, a ce mala'iku ne Allah subhanahu wataala ya aiko, Annabi Ibrahim ya zo ya ɗaga ta. Da maganganu da aka yi ta yi, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da halartan Ka'aba a lokacin yana Makka har aka aiko shi annabta sallallahu alaihi wasallam, yayi hijira zuwa garin Madina. Farkon masallaci da aka fara gima shine me? Masallacin Quba, wanda shine aka fara yi. Sannan aka umarci Annabi ya ƙara moving gaba, aka zo aka gina wannan masallaci nasa din. Awwalu masjid ussisa ala taqwa, sune guda biyun da Quban da nasan. Ko suna tare suna cewa a masallacin sa ake nufi, awwal baitin ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fi. To a wannan masallacin a nan ne duk wani abu da ka sani na musulunci har yau ɗin nan ana aka assasa shi. Duk wani abu da ka sani da sahabbai ya zo mana aka tattare shi a Bukhari, aka tattare shi a Muslim, aka tattare shi a Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi. Da Abu Dawud ne a hannunku ko? Tirmizi ne ba? Tirmizi, Nasa'i, Musnad Imam Ahmad, yadda ake sallah, yadda ake azumi, yadda ake aure, yadda ake harkar kasuwanci, rayuwarmu gaba ɗaya, duk wani abu na mutunci a nan masallacin da aka yi. A nan aka samu su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sa'ad, guda biyun duka. Aka samu ‘ya'yan sahabbai, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, ai Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Amr bin Al-As, Abdullahi nan su Jabir bin Abdullah, da manya-manyan yaran sahabbai. A gurin ne aka samu wayannan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam dukansu, da sauran matan da suka sha a ƙarƙashin su, da ɗaliban su maza irin su Urwa. To masallaci babban al'amari ne, amma galibi muna takure activities din masallaci. Har ana mai da masallaci guri ne kawai da za a zo a yi sallah, in an yi sallah muka fita shikenan. Functions na liman shine ya zo ya baku sallah, in akwai nasiha da zai yi muku nasiha shikenan an gama. Wanda alhali masallaci duk wani rayuwa da ka sani na musulmi, na gidansa, na kasuwarsa, na shagonsa, na ofis ɗinsa, na al'amarin duniyarsa, duka masallaci ne ya dace ya zama gurin saitawa. Yasa saboda girman masallaci da darajar masallaci, Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Babu wanda za ga yana raya masallaci, hankalinsa na kan masallaci, rayawa kuma kashi biyu, physical da spiritual. Wallahi sai man amana billahi wal yawmil akhir, sai mumini bawan Allah wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Saboda girman masallaci ya zama na tukuicin gina masallaci. Hadisin Bukhari wanda taron sahabbai da yawa suka ruwaito su, a cikin su akwai Usman ibn Affan, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci, sakamakon sa Allah zai gina masa gida a aljanna.
A wata riwaya ita ma ingantacciya aka samu ƙari, wanda akan wannan ƙarin ma nake so mu yi magana. Man bana lillahi masjidan, a riwaya da ba ta Bukhari ba, walau ka mafhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Wannan masallacin ko da gidan hasbiya ne girmansa, gidan hasbiya, qata wata tsuntsuwa ce mai kama da kurciya, mai kama da baru. Kaga hasbiya kenan za mu fassara ta ko kurciya, wanda za ta dan samu itace da kara ko ta yi sati 2 tana ɗauko a bakinta ta yi gidan, wanda gidan wannan tsuntsuwar idan da za a niƙa maka shi a sa maka gishiri da yaji za ka yi cinye shi lokaci guda, ba zai cinyu ba. Amma ka ce in ka gina masallaci ko da kaman wannan girman ne, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina maka gida a cikin gidan aljanna. Tabun tambaya, kamar ya gina masallaci kuma kaman akurkin kaza, ko kuma kaman gidan hasbiya, ko kaman gidan kurciya, ko kaman kaza. Wannan annabi yana nuna komi kankantan girman masallacin kana cikin wannan falala din. To shi sa wasu malamai suka ɗau wani dimension na fassara shi, suka ce ba wai ana nufin ƙaramin kaɗai ba. Na'am, fassara da nufin ƙaramin komi ƙanƙantar masallacin, iya abin da zaka iya a ne masallaci kai iya nan kawai zaka iya tsawon mutum uku, sauran su yi ta yi a waje, Allah zai gina maka aljanna matakar kayi lillahi. Dan bana lillahi aka ce, neman yardar Allah kai ka gina wannan masallaci din. Sai suka ce to mafhasi qata, mafhasi qata, komi ƙanƙantansa ko da tafin hannu biyu ne. Sai malamai suka ce wani masallaci zaka samu a yi shelan za a gina masallaci, ko kuma anguwa ana ta neman za a gina masallaci, hankali ya tashi ana ta tunani, mutum ɗaya ya zo ya ce an samu filin, a ce an samu, ya ce ya sayi filin, a kawo masa bill of quantity, a kawo masa design da rubutu da komai ko da bill of quantity, ya ce ya fidda kuɗin gaba ɗaya, ina ma'aikata shi zai biya su. In ba ku yi sa'a ba liman ɗin masallacin ma ya ce ga salarinsa na shekara 15, ko ake karɓa a kamfaninsa ya riga ya biya, ko kuma ya ware su a gefe ake juya su don ake biyan liman. Sannan ce masu sharan masallacin na ɗau nauyinsu, ya ware wasu miliyoyi na gyara AC, na gyara fanka, na gyara gulob, na gyara kaza, ya sa masu shara. To sai malamai suka ce kai kuma wannan masallacin a ce kana cikin sunan wa'anda ake kwamiti a tattauna yadda za a ke kula da ta'alim ɗin nan, to kai ma ka gina masallaci walau ka mafhasi qata, kwamitin da ka zama kana ciki. Dan wancan bawan Allah ya je ya tattoshe komai ya gina. Na ba da labarin wani masallaci a wani guri, na ce shi wannan a nan Saudiya ne, shi da ya gina kamar yadda wani malamin mu yake ba mu labari, ya ce sai aka yi lissafi a shekara 70 nawa za a kashe na riyal in dollars, aka yi converting in dollars, ya ce ga kamfaninsa ko ya mutu sai an cika shekara 70 ana yi. Ya san kafin shekara 70 in Allah da 'ya'yansa da jikoki sun taso za su zo kuma su riƙe masallacin har kiyama ta tashi kenan ana ci gaba da shi. Wannan bai tare kowa ba. To inda kai ake shawarin karatun masallaci, inda kai ake shawarin halkar masallaci din na Qur'ani, dake su galibi masallacin su zaka samu da yamma ana karatun yara, da asuba ana karatun yara, da yamma ana karatun yara. Wannan malamin asuba ya gama na Qur'ani, malamin yamma ya zo shi kuma mutun hadisai ne kanana da aka tara su, wannan yana karantar da kaza, wannan kuma yana da majalisi na manya da suke karanta baƙaƙen Qur'ani, wannan ana ba su haddan Qur'ani, wannan yana karanta. Zaka samu masallacin su ana raya su ta irin wannan, amma sun fi raya su ta ɓangaren karatuttukan yaran nan a masallaci. To a ce kai kuma ka samu wani abu, to kaga mu irin garaɓasar da malamai suka fassara suka ɗauki wancan ɓangaren, mu a masallacin garinmu suna nan da yawa, suna nan da yawa. Yanzu a ce wannan masallaci ne nan, yanzu ina ganin ƙura a nan gurin, a ce ka yi wayo da asuba ka zauna ka gama zikirinka, sai kowa ya tashi ka zo da tsummanka kai kuma ka goggoge. Yanzu wannan gashi ai yayi duhu, yanzu yayi duhu. In zan ga inda littattafai ne da ake buƙata na karantawa ba Qur'ani ba ne, in Qur'ani ne kowanne ne iri ɗaya ne ai ko in suna ne in kai haka yanzu ba za ga sunan da kyau ba, sai ka ce kai kuma yanzu yau aikin da za ka yi shine ka zo da omo Da handkerchief ka goge shi, duk wanda ya daga kai ya gan shi fes, wanda sai ya yi aiki da glass irin babana ɗin nan, a ce yau ko ba glass ɗin ya haka zai gane sunan littafin. In faranta masa rai a sanadiyar masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna. Kai ma Allah zai maka. Yanzu ga pure water nan wani ya kawo. To shi sa masallaci institution ne wanda take ginuwa da wani irin kasuwanci da ake ce masa partnership. Share ne kowa yake sawa. Kamar yadda kamfani wani shi shareholder din ko shareholders din, wani shine yake da share mai yawa, yana da wajen 90%, sai ka samu 10% an yi sharing tsakanin saura din. To ka yi ƙoƙari kar ka yadda a masallaci a ce baka da share. Akwai wani masallaci da na je, yadda na gaya muku ɗin nan, an kusan ɗauɗawainiya mafi galibi. Masallaci ne ta hanyar Professor, babban yayana Professor Mansur Sokoto, a wani ƙauye can, wani ƙauye na shiga. Wallahi ƙauyen nan bai fi sati ɗaya ba na shiga ƙauyen. Aka ce ai ta ɓangaren ta hannun Professor Mansur ne an gina masallacin Mansur Sokoto. An gina masallacin, ga ajujuwa an kusan gamawa, ga bishiyoyi. Sai mutanen suka ce, "Malam, ka mana nasihan kula da masallaci, ai duk komai an ce za a ƙarasa." Sai na ce, "A'a, mu tuna me ba za a ƙarasa ba." Na ce, "An ce muku masu bayin nan, akwai masu bayin bishiyoyin nan?" A take suka raba bishiyoyin masallacin. A take wannan ya ce, "Ni da ‘ya'yana, ko bana nan, kai ga ɗana ne," akwai ɗansa a gabanmu. Ya ce, "Kai ɗana ne, ko bana nan da asuba, in bana gari, ka ɗebo buta biyu," kuma gurin akwai wahalar ruwa, "ka ɗebo buta biyu, buta uku, ka zo ka yi bayi da sunana." Yau bishiyan nan ta girma, yana cikin kabarinsa, ana shiga inuwanta, ana shan inuwanta, ana rubuta masa lada. Kuma inuwar bishiyar ta masallaci. To kaga masallaci kenan tunani ake yi, tunani ake yi. Daga kaji wani abu kar ka ce, "A ai sai su Alhaji wani." A'a, kai naka ina zai shiga ka faranta wa masallata rai. Shi yasa sai wancan bawan da yake magana masallaci an sa wajen 70 years, an ce shekara 70 wanda ya gina duk komai za a iya kula da shi. Sai na ce, "To ko ya kuke?" Sai ce, "Ai yan masallaci yadda suke, ana gama sallah sai ga dattijo yana bi, yana ganin dan abu yana tsincewa. Shi ma sai ko ka tattara komai mai kuɗi, mu ma sai mun shiga, yana bi yana ɗaukewa, yana bi yana ɗaukewa." Kar ku manta annabi cewa yi al-imanu sallallahu alaihi wasallam bid'un wa sab'una shu'ba. Shi imani yanki 70 da wani abu ne. A'laha qawlu la ilaha illallah. Mafi girman ta faɗan me? Wa adnaha imatatul adha anit tariq. Mafi ƙarancin ta kuma, mafi ƙaranci shine imatatul adha anit tariq, shine ka cire ƙazanta akan hanya. Wace irin hanya? Wace irin hanya, Alaramma? Eh? Hanyar da mutane suke amfana, musulmai ko kiristoci? Kowa. Yawwa. Ina so karatun ya fito ne. In dai hanyar da wanda musulmi da kirista har ma da arne wanda bai da addini ko da fasiki da kowa, in ka cire ƙazanta a hanyar zaka samu lada. Ina kuma in zuwa kai kana cire ƙazanta a masallaci? Min babi aula. A ce a masallaci zaka ga wani abu ka cire, zaka ga wani abu ka cire, zaka ga yayi dotti ka zo da yara. Ka ware wata rana zaka ɗebo ƴaƴanka da kai za a share masallaci ɗin nan, a gyara shi, a gyatta shi. Ina a ce wannan aikin kake? Shi yasa wannan matan da ta kasance tana gyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin masallacin ma ya yake? Ƙasa ne, karnuka har shiga suke suna kashi masallacin Annabi. Ita ta ɗauki nauyin kullum ba yadda ba ta so Annabi da sahabbai sallallahu alaihi wasallam su zo masallaci akwai ƙazanta. Kafin a zo ta zo ta share masallacin ta gyara. Annabi har ya gane wannan matan tana wannan aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata ran ya zo bai ganta ba, jiki da jini, wata ba lafiya, ɗan adam da bukatu, ta yi tafiya. Dole annabi ya ba da uzuri sallallahu alaihi wasallam. Kwana na biyu bai ganta ba. Wani kwanan ya ce, "Ina baiwar Allah nan ne kan mai ɗawainiyan sharan masallaci?" Dama mata ce baƙuwa daga wata duniya ta zo, ba ma balarabiya ba ce, baƙa.
Sai sahabbai suna larabiya bace, ba 'yar wajenmu ba ne, ba 'yar cikinmu ba ne, kamar ita sun saggaru amraha, kamar suna ga al'amarin ta ma kankani ƙarami ne. Suka ce wallahi Allah ya mata rasuwa, ta rasu. Eh, ya aka yi? Mun mata sallah. Who are you? Who are you za ku mata sallah? Kun san waye ce kuwa? Sahabbai ne ba suka mata sallah. Ku su waye za ku mata sallah? Kun kai? Ku kai ni kan kabarinta. Duk sallan da kuka yi ma bata yi ba. Ah, bata yi ba mana. Za su raka annabi ya ce Allahu akbar zai mata sallah ne, su ya su kikim suna kallon sa? Me za su yi? Annabi ce ku kai ni kabarinta. Sai da ya sake mata sallah sabuwa tasa. Akan aikin me? Akan gyara masallaci. Ta zabi gyara masallaci, ta zabi yoyo masallaci ɗawainiya, ta samu wannan girman da sahabban annabi, ka san su waye? Ba mamaki ma sai na Abubakar ne liman, ba mamaki sai na Abubakar shine liman. To amma ya zamana annabi ya ce a je a sake sallah, aka tsaya kan kabarinta aka mata sallah don ya nuna girman aikin da take yi, ya bata wannan girman. Abin tambaya a nan, shin dukkan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kafin matan nan ne annabi shi ya musu sallah? Akwai wanda sun rasu, wani uzuri ya sa an yi musu a wani waje ko? Annabi ya tambayi ina kabarin su mu je in musu sallah. Amma wannan matar ku duba, ba taba zuwa jihadi ba, ba wani labari, ba wani shaida da muke da shi, ba a san wani aiki da take ba, ba a san wani abu na kusancinta da Allah ba. Irin wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku nuna min kabarinta. Salawatullahi salamu alai ya je shi yayi sallah akan kabarinta saboda hidima da aiki da take bawa masallaci. Sai malamai suka ce ita wannan lafazi na cikin wannan hadisi din, walau ka mafhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Ka iya riƙe mafhasi qatatin din, kai aikin da watakila wanda ya gina masallacin ma ka fi shi zama fintikau, saboda ba gina masallaci ne babban aiki ba. Duk wasu ayyuka ma da kuka sani, me ne matsalar mu ta Najeriya ɗin nan? Ba a aiki ne? Ana yi. Har yau ɗin nan ana yi. Har yau ana ayyuka. Me problem din mu? Maintenance. Babu ai. Kuma a gwamnatance ma maintenance ya fi gina abu, ya fi wahala. To haka maintenance, ɓangaren tsaftacewa, ɓangaren kula gyara shi, ɓangaren wannan ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu, masallaci activities ɗinsa ya wuce duk inda ake tsammani. Bai tsaya mu yi sallah mu tafi ba. Ya dace members ɗinmu na masallaci kowa mu san junanmu. Bayan mun san juna, mu san office ɗin kowa, a ina kowa yake aiki. Mu san discipline da specialization na kowa. Mu san office ɗinka da aikinka da specialization ɗinka da sana'arka, me gudunmuwan da zaka ba masallaci. Shi imam mai saiti ne, murabbi, shi kowa ƙarƙashinsa yake, saboda yana da wani machineries na daban da Allah ba shi ne Qur'ani da hadisi. Kankat ko me kake da shi ƙarƙashin sa kake. Amma fa akwai abin da kuma masallacin na buƙata a kai naka. Yanzu bari da Allah in yi sample, bari in yi sample. Malam, a ina kake kasuwa? Ko dan boko ne? A ina kake aiki? Yawwa, dan kasuwa ne ba? Wani sana'a? Gidan biredi. Ba ma baki a masallaci? Sai ku rubuta sunansa. Muna da mai sana'an biredi. Wallahi wani lokaci in mun tsaya mun riƙe function na masallaci, aikin masallaci, wani lokaci za mu zo lokacin ciyarwa. Ba mai a Ramadan, babu marayu, babu ciyarwa, mun ajiye. Wani lokaci da sunan contract zai zo, wani lokaci da sunan kaza, za mu ɗauki kuɗin mu kai shi wani guri. Ga memban mu a cikin masallaci, shi zai mana aikin. Malam, wani course kai a makaranta? Computer science kai. Wani gudunmawa ka taɓa ba mu a masallacin nan? Eh? Ɗaya daga cikin gudunmawar da kake bayarwa. Yaran mu in suka zo NECO da WAEC da JAMB, in an neme ka ba za ka ba da gudunmawa ba? A neme ka kuma a ce masallaci ne yake rijistarin yara extra moral class. Kun san abin da nake faɗan nan a coci ana yi?
Me yasa muke zama reactive kullum, ba za mu zama proactive ba? Dan Allah, ɗan da zai je coci, sanadiyan coci yayi scaling a NECO ɗinsa da WAEC da JAMB, coci ne ya bashi gudunmuwa. Duk inda ya je ba zai tuna coci ba? Amma yaran mu tsakaninmu da su, an zo masallacin ma dukansu muke yi. In ya zo da askinsa mai haka, muna janye kafanmu, muna kaza. Alhalin mu za mu je mu nemo su yaran nan, mu ce to za ka gama makaranta, yanzu kana SS2, kana SS1, masallaci yana gayyatan ku, zai muku career talk, za mu yi career guidance. A samu wani wanda ɓangarensa ba zan ba za mu rasa malamin guidance and counseling ba a masallacinmu. Ina 'yan guidance and counseling? Mu samu mutum ɗaya, mu haɗa lecture da za mu zo, ya ake zaɓen career ma tukunna, kai me za ka yi? Zai ce ni mun zauna da babana, medicine zan je na yi. Masallaci to za mu tattauna da babanka, yanzu haka muna da wanda za su yi medicine mutum 16, sun kusan duk muna da su a list ɗinmu. Kai masallaci ba shi yake buƙata ba, akwai abin da muke ga zai zo nan da shekara 3, muna bukatan yaran mu su je, kuma kwakwalwanka, zakakurancinka ya dace a ce ka wakilce mu. Sai a bashi shawari ya je ya yi course ɗin nan ya dawo. Masallaci ne ya ɗora shi yin course ɗin nan, zai manta da masallaci? Ba zai manta da masallaci ba. Sannan akwai waɗanda yanzu sun san a ministry ɗinsu akwai challenges, akwai nan da shekara 5 akwai department da za ta zo, kuma in ba a yi sa'a ba daga waje za a ɗebo muku baƙi su zo su yi wa jihar ku illa, su yi wa garin ku illa. Masallaci sai fara tunani, yaro ya fara 100 level, ku yi converting ɗin sai koma course kaza. Yaro ya fara kaza, ku yi convert ya koma course kaza. Akwai shekaran da na san wata cikin university a Gombe, wala an yi shekara guda ana neman doctor a Hausa language an rasa. A Hausa language, mai PhD a Hausa. Wasu ne za mu bari su nema mana? Mu za mu zo mu tsara a masallaci. Wannan na ba mu misali guda ɗaya. Da Allah, in an tashi neman taimako ina ake zuwa? Gurin 'yan siyasa. Gun ɗan siyasa za ka je, ka hau mimbari ka ce ƙazami ne, dukiyarsu sata ne, ɓarayi ne, ba ka ake faɗa musu ba? Amma kuma ka tafi gunsu kana neman a zo a gina. To tunda ka yadda ɓarayi ne, ka yadda kaza, a yadda ka faɗa fa, in hakan ne da gaske, wani masallaci, mai masallaci yayi shiri na ya samu good ambassadors daga masallaci su yi participating a abin da kuke ga ɓatacce ne, su je su yi gyaran abin da za su iya. A 100 in sun gyara guda ɗaya, Shekul Islam bin Taimiyya, in akwai ɓarna 100, in ka san shiganka za ka gyara ɗaya ka ƙi zuwa, kai ma mai ɓarna ne. Da ka bar 100 tilka asharatun kamila, ba za ka je ka mata illa ba, kai ma mai ɓarna ne. Mai masallaci suka yi shiri. Amma dai kun san coci akwai, kun san sun yi providing har shugaban ƙasa, sun tsaye da shugaban ƙasa, sun yi gwamna. Jole jole waye ne? Ba pastor ba ne? Reverend. Mun samu pastor mataimakin shugaban ƙasa, kai ya taɓa riƙe shugaban ƙasan ma, ko ba haka ba ne? Ministoci san san manya a Lagos, kwamishinoni, reverend reverend, pastors pastors, kuma daga coci ake tsara su a gyara su su zama wakilai. Ya samu kullun ki dawo mai ne. Duk gurin da ake yin sa da ƙwaƙwalwa zaka samu mukan ba mu san ma me muke ba, saboda mun bai da masallaci mu yi sallah ne, alhali ba abin da ba mu da shi a cikin masallaci. Na ba da misali na biyu, bari in je na uku. Yanzu Allah ya tsare, abin da zan faɗa, Allah ya tsare, ba accident ba, wani a ce cikin memban mu na masallaci ko yarsa ko ɗan uwansa ko wani ko ba memba da a can wani guri wanda yana da alaka da masallaci, kawai a ce rashin lafiya ya same shi, yanzu nan ana neman jini leda 3, kuma leda da ake nema, jinin nan da ake nema, ana neman O negative. Kuma mun san masallaci gurin taruwan jama'a ne. Don Allah ya za a yi ‘yan masallaci, inna alhamdulillah nahmaduhu, ina mai O negative, ya za mu yi? Yasa a masallaci dukkan mu zo mu yi list ɗin sunakenmu, mu samu ranar za mu kira likita dukka ya gwada mana blood group ɗinmu. Haka ne a masallaci na kakkaf ɗalibai na, ko sati 2 bai yi ba an bugo min waya, alaga ta malam, wallahi muna neman mai O negative.
Sai na ce ɗauko waya, maza maza ɗauko waya. Suna nan cikin group ɗina. Sakatare na masallaci, ina Sadiq Garba, Lawan Garba, ɗauko waya. Kawai ya ɗauko ɓaf, sai ca ai malam wani na da abin nan o ne, buga masa waya. Salamu alaikum, wallahi shekaran jiya na ba da jini, jikina da matsala. To bugawa ne wane, wallahi bana gari, bugawa ne. Sai da muka fitar da mutum huɗu muka samu ɗaya. Ya ce ya za a yi? Ce wallahi gani nan zuwa. Akwai yarinyar da ta kusan mutuwa saboda neman jinin. Mutum uku an nemo su da kyar, kuma duk mutum uku an gwada jinin bai da lafiya, suna da problem. A masallaci yau wata ba musulma ba a ce ta shiga mawuyacin hali tana neman jini, a ce mata masallacin Muhammadu Tsaki a cikin Sokoton nan ne ya zo ya ɗauki memba, aka ɗauki wannan ba musulmar ba, aka ba ta jini ta tsira ta rasa. Da Allah ka gaya min baka canja mata ƙwaƙwalwa ba. Kar mu takura activities na masallaci, kar mu takure shi, mu bar shi a iya wannan kaɗai. Philanthropist galibi a masallaci ne. Lokacin da abinci ya wahala, aka shiga wahala, annabi waye Sayyidina Usman ya ce manzala zan cire maka damuwan nan, zan sa maka farin ciki. Ya je ya kawo dukiya ta abinci sai da ya karya mugayen cikin gari. Rijiya an kasa, ina aka yi? A masallaci ne. Ina wanda muke da su a masallaci? Mu san junanmu. Na huɗu, har auratayya. Har auratayya. ‘Yar wane, wane yana da ‘ya'ya guda biyu. Kai, wani fa zaka samu zai bar masallacin sa ma ya tafi wani guri, yana cewa wane da Allah in an tashi ba in ka samu mutanen kirki a kawo min su zo su auri ‘ya'yana. Ba masallaci ya dace kai wannan maganan ba? In mun san junanmu, har wani zai cewa wane da Allah ka je ka auri ‘yar wane, wane ɗanka ya zo ya nemi ‘yata mana. Duka wayannan ayyuka ne wanda duk wanda na faɗan nan fa annabi ya yi su sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya aure duk gashi nan ku zabi wanda kuke so. So wannan activities na masallaci wannan ba na ba da kaɗan ne. Yanzu an zauna za ku samu abubuwa da yawa. Wani abu zai iya tasowa, za ka iya samu akwai malamin asibiti. Zafi ya yi tsanani, an ce muku akwai cuta kala kaza, a kula da abu kaza, a kula da abu kaza. Kuna da wanda shi community health ya karanta. Malam sai ya ɗauko takardansa, akwai mai community health. Washe gari, innal hamdalillah, karatun Sunan Abi Dawud ko Sunan Tirmidhi ba? Sunan Tirmidhi, in ana awa ɗaya ne, idan ya samu minti 15 sai ya ce to yau za mu dakata, mai ɗauka Sunna TV, mai ɗauka kaza, za ka ɗauka min karatun nan yau malamin asibiti zai mana bayani kan cutan da ake faɗa ɗin nan, ga yadda ake neman tsari a kanta, ga yadda ake kaza, ya fara daga masallaci na duniya kuma ta gani daga wannan masallacin. Kaga da ka san members ɗinka, ka san ayyukansu. To ayyukan suna da yawa. Masallaci gina shi, man bana lillahi masjidan, ba ginawa physical ba. Yasa inna ma ya'muru masajid Allah man amana billah. Ana maganan physically da kuma spiritually. Spiritual, alhamdulillah, malam yana bayarwa. Ana ba mu karatun gyaran zuciya, gyara tarbiyyar ƴaƴanmu. To yanzu ma ni wani abun haushi na biyu ma, ina ƴaƴan suke ne? Don girman Allah ina suke? Yanzu ni yanzu har ka fara saka ni a lissafin wai ni wani abu ne yanzu a harkar gyaran Najeriya? Ai kana sani lissafi, tunaninmu ma yana da matsala. Ni yanzu bai dace kai lissafi na ba. To balle su babana wanda duk sun yi farin gemu. Abin da nake nufi, duk mutumin da ya kai shekara 30 yanzu ba ta shi ake ba. Allah ba ta mu ake ba. Yanzu yaran nan 'yan shekara 7, 'yan shekara 8 zuwa 10, kai har 'yan shekara 3 su ya dace muke ganin su a sahu. Muna zuwa da su masallaci, mu yi sallah da su a jikinmu. Wannan yana cikin babban activities na masallaci. Muke tahowa da 'ya'yanmu masallaci. Yaro ka rasu ya ce ga inda babana in ya zo yake tsaye da ni. Ina suke yaran? Yasa ina kula da harkar yara sosai, the leaders of tomorrow. Ko leaders na today ne ko yesterday ma ba a yi sa'a ba. So na yaran goben nan in ba su zo gabanmu sun zauna ba, su ji me ake mana, abin da za ka koya musu a gida tare da kai suka ji a gaban malam. Sannan ina tsarin mata, Tsarin karatukan mata a masallaci. Ya zama da kai baba ka zo ka ji karatu, ka turo uwar da 'ya'ya, su ma akwai lokacin da aka tsara musu na karatu. Kuma wallahi tsarin karatun mata za ka samu abin al'ajabi mai yawa. Za a samu darussa manya, gidanka zai canja ta ɓangarori da yawa. Kuma dukkan wancan da muka sani zamanin Annabi duk a masallacin ake. In Allah ya sa muna da wasu ajujuwa, to ya za a yi a faɗaɗa su, a inganta su, a ga ana isar da wayannan abubuwa ɗin. So wannan shine kaɗan daga 'yan saƙonni da zan isar mana. Raya masallaci babban al'amari ne. Wannan darasi ɗin da malam yake gabatar da sauran darussa da suke gabatarwa da ɗan uwa, mu tsaya mu ga mun haɗa kai, mun ga kullum bunƙasa shi muke yi, haɓaka shi muke yi. Duk ta inda za mu ga mun faɗaɗa shi, mu ga muna yi. Gidan TV biyu muke sawa, ya za a yi mu faɗa shi kai uku, huɗu? Shin akwai gidan rediyo da muke sakawa? A'a, ya za a yi? Ya za a yi gidajen rediyo 'yan ƙauyenmu da su in ba tsohuwar handset ɗinsu ba ta da irin sikirin da kake taɓa wannan, shi a wannan handset ɗin ne da safe shi kuma zai buɗe ya ji karatu. A ce to an daure an samu karatun gidan rediyo da yaro zai ji ya gane Malam Murtala ran kaza yana karatu ƙarfe kaza. Wallahi suna riƙe time ɗin. Za mu shiga ƙauye ce, "Malam, gobe karatunka ko? Ba Fulatani, gobe karatunka ai muna nan." Da shi da yaransa zai zauna da matarsa, suna ƙauyensu. To shi yasa Allah ya saka su dakta. Bayan gidan TV aka samu aka yi gidajen rediyo kuma wanda ƙauyuka ana ji. Wani lokaci zai ya kira ni a ƙauye ce, "Yanzu muna jin darasinka na Khuluqul Mu'min, yanzu muna jin darasinka na kaza." Kuma ba TV yake da shi ba, ba waya babba yake da shi ba. So duka waɗannan abubuwa ne da za mu shishigo ƙarƙashin walau ka mafhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Kai ma ka shigo abin da ya shafi raya masallaci. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Ɗan uwa Dr. Umar Garba Dokaji daga Gombe ya mana maganganu waɗanda suke da tasiri wajen zamantakewanmu da aikinmu na yau da kullum. Addinin Musulunci addini ne wanda yake tafiya da zamani, yake tafiya da waƙi'i, yake tafiya da duk wani ci gaba, duk wani tatsawur, development da aka samu a dukkan wasu abubuwa na rayuwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki, ayoyin Ƙur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam da ƙa'idoji na shari'a, zaka ga waɗansu aka rarraba su kashi-kashi. Waɗansu sawabit ne, tabbatattu ne, ba sa canzawa. Waɗansu kuma marin ne, flexibility, suna canzawa a kowane lokaci. Waɗansu wanda ake buƙatar ba a so a daɗa ko a ƙare ko a ƙara, sai aka yi tafsilinsu a cikin Alƙur'ani da hadisai, ba a buƙata ka sa ko da alifi a ciki, sai aka yi bayanin su gwari-gwari. Shi yasa sai suka zama da yawa daga cikin su aka ga muhkamat ne, hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Allah sai ya ce akwai daga cikin muhkamat waɗanda suke bayani na ɓangaren addini da aƙida da yawa a ciki, waɗanda suka zo gwari-gwari aka fayyace su, hatta ijtihadi ma baya shiga ciki, domin la ijtihada ma'an nafs, babu ijtihadi idan nafsi ya zo. Allah sai ce hunna ummul kitab, su ne jigon Alƙur'ani. Akwai kuma mutashabihat, akwai waɗanda kuma Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai waɗanda Ubangiji maɗaukakin sarki yayi shiru, wa sakata an ashiya rahmatan lakum ghaira nisyanin. Allah maɗaukakin sarki ya sa aka yi shiru ba a tattaɓa su ba. Wannan fahimtar wannan a shari'ar Musulunci shi zai sa ka zamanto mai faffaɗar ƙirji, wanda kake iya gane Musulunci a zamanance, wanda kake iya tafiya ba inda za a kan ganka ba ƙauye, ba inda za a ganka bigidaje, ba inda za a ga tunaninka ka zo tunanin da baka kawo ci gaba ba. Dole sai ka fahimci wannan a shari'a. Duk wannan abubuwan da dakta ya faɗa mana, aikin masallaci Da aikin da musulunci ya zo da su, wasu abubuwa ne da za su nuna mana a fili musulunci ya tanadi irin wannan zamanin da muke yanzu, zamanin ci gaba a komai, zamanin da aka zo ake cewa aulama na globalization, duniya ta zama alƙarya guda ɗaya. Challenge ɗin da tanafus ɗin ya yi yawa ƙwarai da gaske, wanda da duk babu. Me muka shirya mishi? Yana daga cikin akwai advantage, akwai disadvantage. Da lokacin da duniya take zaune lafiya, babu duk wannan ci gaban na wannan kyamarorin da social media, sai a yi babban malamin da arewacin Najeriya sai ka bincika ka same shi a Sokoto, wazirin Sokoto, ya gama karantarwarsa da abubuwansa ga baki ɗaya, wataƙila wannan abun baya wuce unguwarsu. A Sokoton ma wani bai sani ba. To kaga wannan zamanin, sai aka zo zamani yanzu an fice wannan. Akwai advantage a nan, akwai disadvantage. Wannan misali ne ɗaya zan kawo muku. Advantage ɗin amfanin wancan shine ba a buɗe ƙofa ba kowane sakarai, kowane soko, kowane wanda bai fahimci addini ba ya yaɗa ra'ayoyinsa na banza ga al'umma. Shine advantage ɗin. Disadvantage ɗin shine a wancan lokacin gwalagwalan ilimin da wasu suke ɗauke da shi ya kasa ƙetare ɗalibansu na zaure su 10 ko 20 da suke karatu. A nan gabaki ɗayansu tafiya ta yi tafiya, makarantar zaure ta mutu gabaki ɗaya, wannan ƙwaƙwalen suna maƙabarta da iliminsu da komai da komai, ba za a gaje shi ba. Wannan shine disadvantage ɗin. Shi yasa da aka tambayi wani masani aka ce ina ne ya fi tara sani da ƙwaƙwale masu amfani da ƙwaƙwale waɗanda suke za su amfanar da al'umma, a ina za a same su? Ya ce a maƙabartu. Ƙwaƙwalen da maƙabartu suka tanada da abubuwan da suke ɗauke da shi, yau da za a binciko mana shi tun na lokacin Shehu Ɗan Fodiyo zuwa yanzu, wannan ƙwaƙwalen a ce yanzu ne ake za mu sa Facebook mu kama mu ji me ake, ya ake, da wani ma duk mu irin nan ƙananan ba mu isa ma mu yi magana a ilimi ba, wai malamai ne mu, an ba abin da muka sani. Wallahi ba wai tawadu'u ba ne, ba wani tawadu'u, gaskiya ne. Wallahi ba mu isa mu yi magana ba, ba tawadu'u ba ne ba, ba mu isa mu yi magana ba. To kaga kenan, amma kuma yanzu da wannan ya zo, shine babban disadvantage ɗinsa shine irin yanzu yadda afkar wasu tunani haddama ƙwarai, kowane yaro, kowane mutum, kowane abubuwa da yake zuwa zai sa wani ma wallahi shi kaɗai ne a falonsa zai kafa kyamara ya yaɗa, yanzu ya shige duniya gabaki ɗaya, ya sa mutane ruɗu, ya ɓatar da mutane, jahilai su bi shi. Yanzu da yawa daga cikin al'umma yana daga cikin disadvantage, sun bar zuwa masallaci, sun bar zuwa makaranta, sun bar ɗaukar ilimi, an ƙauracewa zaurika da ake ilimi na gaskiya, kawai an koma a Facebook da WhatsApp, a nan malaman suke. Kuma mafi kashi 90 cikin 100 na mu 'yan wa'azin Facebook, duk shirmanmu ya fi daidanmu yawa. Ruɗinmu da sakarcin da ake a Facebook da Twitter da WhatsApp da menene, Allah kaɗai ya sani. To kaga disadvantage. To ya kamata a ce yanda ƙasashen duniya suke shiryawa irin wannan. Akwai ilimummuka na bincike. Shin duk abin da ka ji ya za ka gane sahihancin shi? Akwai ilimin da ake ɗora duk abin da ka ji a matakai, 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 wani ƙawalib har wajen 12 da ake ɗorawa. Su suna ƙoƙari yanzu suna koyar da al'ummar su wannan abin, saboda su suka kawo wannan ci gaban, sun san illarsa. Mu ko ban mu yin wannan. Duk abin da ka ji, Duk wani abin da ka ji an faɗa ma, ya za ka gane sahihancinsa da rashin sahihancinsa? Sai aka ba da matakan na ilimi da za ka ɗora magana kowane ne, wanda zai fitan ma da natija kai da kanka, ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne, daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Aka baka wasu application ga su nan da yawa, da duk abin da aka faɗa a addini a menene za ka ɗora shi ya fito ma da zahirin maganar daga ina take, wa ya fara faɗarta. Yasa da muna da wannan, wasu ruɗu da ake kawowa yanzu duk da mun gama da shi. To kaga wannan yake buƙatar kenan, ashe ba mu ga ta zama ba. Wannan karantarwar da kawai muke yana daga cikin abubuwa na gwal, amma akwai gwalagwalai kuma da za su kare ta, su biyo ta domin ta zama an samu nagartacciyar karantarwa. To shine dakta yake faɗa mana aikin da ya kamata mu yi a masallaci. Yanzu yana buƙatar bunƙasa tattalin arzikinmu a duniyar yau. A duniyar yau muna buƙatar da jilin da zai zo nan gaba, ya muka tanade shi, wannan next generation ɗinmu ya muka tanade shi. Me ƙalubalenmu da ‘ya'yanmu da jikokinmu za su tarar, wane tanadi muka musu a addinance? Nizamin tsarin karantarwarmu a Islamiyya mu duba shi, shi ya yi daidai? Shi yasa daga cikin wannan ma mu a APAC da muka zo muka yi littafi manhaji na karantun Islamiyya wanda har da civil education a ciki, da entrepreneurship a ciki, da menene, wanda zai fito ya zamanto cewa wani model na karatun Islamiyya ba irin na da ba, wanda aka riga aka wuce, wanda har yanzu shi muke yi. Tsarin tahfiz ya kamata mu wuce ta irin, mu daina kullum huffazun nusus muke nema, wanda suka haddace nassoshi ba su iya tatbiƙinsa ba, ba su iya menene ba. Da yawa daga cikin huffazun nusus ɗin nan yanzu da yawa su suka shiga 'yan ƙur'aniyun ne, suka koma 'yan ƙur'aniyun. Zama huffazun nusus ne. Kuma na haddace ƙur'ani, na haddace hadisai, mujarrad hifz ba shine kawai ba in ba ni da fiqhun shi. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba muballagin aw amin sami'in. Wataƙil ku sanar daga gare ni hadisai na, wataƙil wanda kuka sani ya fi fahimta, ya fi ganewa biye da wanda ya ji daga wajena. Sahabi ya ji daga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi, su Hasanul Basri, su Abdullahi bin Mubarak, su Ibrahimun Nakha'i, su waye, su fahimci abin fiye da yadda sahabin ya fahimta. Rubba muballagin aw amin sami'in. Kaga nan ana magana fiqhu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana yanda idan Allah madaukakin sarki ya so mutum, yufaqihuhu fid dini, sai ba shi fiqhu a addini. To ya za mu karantar da waɗanda suka haddace nusus, wane tanadi muka musu na fahimtar shi gundarin musulunci, me ake nufi da shi? Bari ba ku misali takaidan za ku gane da fiqhu da hibzin nusus. Ku ɗauki sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam guda biyu, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar bin Khattab da sayyidina Abu Huraira. Abu Huraira ya fi Sayyidina Umar hadisai, shine ma na farko a hadisai. Sab'un min as-sahabi fawqa alif qad naqalu: Abu Huraira, Sa'adun, Jabirun, Sadiqatun, Anasun wa ibn Abbas kaza Ibn Umar. Kaga wannan Abu Huraira aka fara kawowa, sama da hadisi 1000 ya haddace. Amma duk duniyar mai ilimi, in dai ba mutum bai da ilimi ba, shi ma hafizin nusu, in ka tambaye shi tsakanin Abu Huraira da Sayyidina Umar wanne ya fi fiqihu, Sayyidina Abu Huraira ba zai zo ko kusa da Sayyidina Umar ba a fiqihu. Ya za ku gane fiqihun Sayyidina Abubakar Umar? Ka je ka tambaya yanda ya zo ya ce ba za mu ba mu'allafat qulubuhum zakka ba.
Ga aya muhkama a cikin Qur'ani: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Amma ya ce ba za mu ba wal mu'allafati qulubuhum zakka ba. Gabaki dai sahabbai suka zo, ka soke aya nan? Yace ban soke ba. Aka ce a Allah ya ce a ba su, kuma aya ce, akwai mansuka ce ayar? Sai ya ce ba mansuka ba ne ba. Menene? Ya ce tunda Allah Maɗaukakin sarki ba kafiran amana ba sunansu ya faɗa ba, sai ya faɗi sifa, sai ya ce mu'allafatu qulubuhum, wanda ake jawo zuciyarsu a rarrashe su, in ma dai dan su kasuwa musulunci sharri, in ma dai ka a haɗa baki da shi da su a yaƙe mu, in ma dai kada su cutar da mu. Shi yasa sai Allah ya ce wal mu'allafatu qulubuhum. Wato akwai abin da wannan ayat ta zo da wani fiqhu mujarrad faɗin su, sai ce to yanzu musulunci mun giga, mun kai ba mu jin tsoron tuggun mai tuggun ko sharrin mai sharri ko ta'addancin ɗan ta'adda. Duk abin da za su yi su je su yi, ba mu ba su ko sisi. Wannan ba fiqhu ba ne ba? To irin waɗannan suna nan da yawa da yawa na fiqhun Sayyidina Umar. Wannan dai a taƙaice abin da nake nufi, ya kamata mu ƙara sabon tunani wajen wasa'il ɗin karantarwarmu, domin dama ai akwai wasa'il, akwai maqasid. Mafi yawa daga ciki wasa'il laha hukumul maqasid, amma yugtafaru fil wasa'il ma la yugtafaru fil maqasid. So da yawa wasa'il, Allah madaukakin sarki akwai shari'arsa da kake gani, kuke gani, akwai abubuwan maqasid wanda su ake nufi, su ne ƙwaƙƙoluwan manufar da ake nufi. Akwai wasa'il, hanyoyin da ake bi a kai ga wannan. An gane? To ashe a shari'a muna da wasa'il. Akwai yanzu almashi ila almasjid, in taka in zo masallaci wasa'il ne, amma kuma in yi sallar ita ce maqasid ko? Don haka sai wasa'il ɗin an taƙaita mun ya zan yi wasa'il ɗin. Musulunci ya ce mun in zan zo ko zan je haji, zuwa yanzu daga nan in sai tiket in hau jirgi in tafi, wasa'il ne. Me maqasid ɗin hajji? Hajjin an taƙaice mun duk abin da zan yi a sallar, duk an faɗa mun yanda zan yi. A wasa'il an faɗa mun yanda zan yi, in zo a jaki, in zo a mota, in zo a ƙasa, in zo ta wannan hanyar, in zo ta wannan hanyar, in zo ta almuhim dai wasila ne in na je, amma ga abin da ake nufi maqasid. Shi yasa malamai suka ce hanyar wasila yuktafar, ai ana sahale da sassauci wajen wasa'il wanda ba a sassauci a wajen maqasid. Abin da zai fito fili a nan gun, shi yasa an-nazru ila al-makhtuba, an-nazru ila al-makhtuba ai wasa'il ne na mi? Na nikah. To shi yasa aka musulunci ya yadda ai an-nazru ala al-makhtuba, matar da zan aura ya halatta in ganta, ta cire min hijabi, ba hijabi in ganta domin in ga doguwa ce ko gajera ce, tana da kitse ko ba ta da kitse, ba siririya ce, mokaɗaɗɗiya ce ko tashashiya ce, tana da hips ko ba ta da hips. Wannan duk ba zan aure abin da ban sani ba. To annazuru ila al-makhtuba kenan. Dan me aka sahale mun wannan? Shine saboda wasila ce. Amma maqasid din aure, yanzu sai na zo na ce a'a, sai na taba zan aura. To shari'a ta yarda da wannan? Saboda maqasid ne, ba a yarda ba wannan kwata kwata, ba a yarda ba, saboda shine maqasid din. To wannan shi za mu fahimta a addinin musulunci. Malamai sun yi karatu. Shi yasa in nake ba mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi, nake ba su shawara, muke ba kanmu shawara, mu binciki karatuttukan malamai na duniya wanda suka tumbatsa a ilimi, za mu ji ƙanshin yadda za mu canza abubuwa da mu. Wasu duk rigingimin da ake yi yanzu a Najeriya ɗin nan, da wasu abubuwa da ake tada ƙayar baya, domin wallahi kawai hamasa ce ta banza, ba ilimi ba. Zo a yi ta rigima akan abin da tun da ka je wajen Allah har ka shiga aljanna ko wuta ba za a tambaye ka shi ba. To me na rigima a kai?
Me na rigima cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye ko bai ba? Me na rigima akan cewa iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam a ina suke? Me ya rigima da cewa manzo Allah ya je wani waje an duba mishi kai ko ba a duba mishi? Me na duk waɗannan ababen, me na rigima? Kawai ɗaliban ilimi kuna karanta Abu Dawud, kuna karanta Muslim. In na zo hadisin in faɗa muku na ɗaliban ilimi, in fassara ga abin da ake so ingantattu, na yi aƙidar sun inganta, haka ne, shikenan. Amma ba abu ne na talla ba da ihu da rigima. Tunda ku sani a harkar addini kamar akwai 'yan firamare, akwai 'yan secondary, akwai 'yan university, akwai 'yan masters, akwai 'yan PhD. Haka addini yake. Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai aka ruwaito ne suke cewa haddithu nas bima ya'qilun, ku rinka faɗa mutane abin da hankalinsa zai iya ɗauka. Kuna so su ƙaryata Allah da manzansa? Kuna so su ƙaryata Allah da manzansa? Ashe kenan akwai mustawar karantarwa da abin da mutanen da ga su nan, ka fita nan wannan tsohuwar kasuwa yanzu, ka fita ka rinka riƙe mutane randomly, ka rinka jawo su, wallahi a tsarki da alwala sai ka sha dariya, sai ka sha mamaki. Karatun Fatiha wani in yayi ma da ka san an tada tsohon injin niƙa, haka zai karatun Fatiha. Amma muna nan muna kawo manya-manyan masailu, masail muna tattauna. In masail ne da suke da alaƙa da aƙida, wannan dole mu tattauna su, mu yi bayani a kansu, bayani kuma da hikima, ba zagi, ba cin mutunci, ba cin mutuncin juna. Amma yanzu abin takaici, saboda rashin fahimtar abu, wannan abin da nake faɗa muku, yanzu malamai ne ake jin sunayen banza. Wannan tarbiyya ce ta Izala? Tarbiyya ce ta sunna? Tarbiyya ce ta musulunci? Sakarci ne. Amma da malaman da suke yi da ɗaliban da menene, duk an bi mun hargitsa tarbiyyar mu. Zagi ma ya zama sauƙi, har akan ana wa'azi a cikin masallaci ake zagi. Wanda da muna yara mun san a gidajenmu ma in ka ga babanka da babanka baka isa a yi zagi ba. In babanmu mun san yana ɗaki kakanmu, in wani ya ce uwaka, wallahi da ka san gidan ya ta gabaki ɗaya tsayawa ake a ƙame, ya fito da bulala, wane ne ya zagi a gida? Haka da ake, amma yau zagi a masallaci ake, a mumbari, kuma wai da sunan wa'azi. Wannan wata irin al'umma ce. Mun koma kawai raddul fi'il, an mun nima sai na yi morewa, in zage ka in more, ba dan ikhlasin ina tausayin ka so nake ka fahimta, na ga baka fahimta ba. Ba wannan shafaqar, ba wannan jin kan irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam da yake so ka gane. Yanzu mu ba ita ba, abinda nake so in tozartar da kai, in nuna jahili ne kai, in nuna kafiri ne, mushriki ne, dan wuta ne kai, abinda kawai nake so. Ba wannan shafaqar na cewa wane wannan yana tunani wani hanyoyi zan bi na hikima da ilimi da wayo ya gane dan ya bar abin da yake, in taimake shi nima in samu lada. Amma huce haushi muke. Kuma abin takaici, ɗalibai da suke kiran su kansu ahlus sunna duk sun shiga cikin wannan ruɗin yanzu. In ka ji maganganun da suke yi sai ka ce waɗannan me alaƙar su da sunna ne? Sharri da zagi da propaganda da ƙarya, wai duk da sunan wai addini, wai da sunan wai musulunci kake karewa. Yaushe wannan ya taɓa zama musulunci? Yaushe zagi da sharri da propaganda da neman tozarta wani ya zama addini? Ba mu gani ba a koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Koyarwarsa da ya mu'amalanci, ya zauna da munafukai a Madina, munafukai, ya zauna da masu makirci, ya zauna da Yahudawa, ya zauna da musulmi masu sabo da wanda ba sa sabo, ya duk yayin mu'amalance su. Mutum ne fa aka kawo manzo sallallahu alaihi wasallam, giya fa yake sha, aka kawo mishi aka mishi bulala, aka kawo mishi aka yi mishi bulala, aka kawo sabo suka ce tar da wannan. Manzo ya ce i ku kame bakin ku daga dan uwanku, kuna so ku taimake shi akan shedan, yana son Allah da manzansa. Ammar haddin giya so huɗu, amma manzo Allah ya hana a zage shi, ya ce ku kame bakin ku.
Ga ɗan uwanku. Mu yanzu haka muke? To wa muke bi? Wata sunna? Sunnan wa muke bi? Abin da ya kamata mu yi moderating kanmu, mu bi wannan karatuttuka, ɗaliban ilimi mu san me muke yi, mu dawo kan tafarki, ba ta in ba da haushi ba, ba ta in yi shuhura ba, ba ta a rinƙa mun kabbara ba, ba ta wai in burge ba, ba wai in wulaƙanta wanda, in koma ikhlasi da neman shiryar da mutane. In muka zama wannan shine hammunmu, shine babban abin da muka sa gaba, to sai kaga Allah ya albarkace da'awar, musamman a wannan lokacin da ƙalubalen ba zai ƙirgu ba. Sai mu kai safe yanzu in nace zan faɗa mana ƙalubalen da yake gabanmu. Lokaci ne da ya kamata mu nutsu, lokaci ne da ya kamata mu san me muke, lokacin da ya kamata mu rinƙa nema kanmu mafita a abubuwa da dama, a addininmu, a zamantakewanmu, a mu'amalanmu, a kasuwancinmu, a tsaronmu, a siyasarmu, a dukkan lamarurrukanmu. Ya kamata mu dawo mu sake tunani me ya kamata mu, me za mu. Ba lokaci, daman na ce a taƙaice zan yi, duk da haka na ɗauki minti 25, da ina tunanin bai fi in yi minti 15 ba. To amma abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana kuma ya hana mu aikata kuskure. Allah ka gyara mu, ka gyara zukatanmu, ka taimake mu da taimakonka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Allah maɗaukin sarki da ya arzuta mu da wa'annan manyan baƙin, ɗaya daga wato daga cikin mashahuran matasan malaman wannan ƙasa ta Najeriya, Dr. Umar Garba Dokaji Gombe, da kuma Dr. Abdulmutallib Kano. Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da suka faɗa Allah ya ba su lada, mu kuma Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Ina amfani da wannan dama a madadin mutanen wannan birnin Shehu mai albarka da wannan masallaci na Alhaji Muhammadu Buda Tsaki da babanmu liman da masu sauraron wannan karatun. Ina masu albishiri kuma ina neman alfarmar da kai Abdulmutallib. Shekara 3 huɗu ta wuce wannan karatun ana sa shi a Sunna TV Kano, amma yanzu sai a hankali. Mafi yawa laifinmu ne, dakta ma yana da nashi. So muna fatan insha Allahu daga yanzu za a yi ci gaba. Liman zai yi ƙoƙari. Ga yayana can Alhaji Bello mai kaset, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Da yayana Alhaji Umaru shi ma mai kaset, Allah ya ƙara ma rayuwar albarka. Ga babban barista nan kusan san da sauran manyan mutane da suke nan wurin. Yadda muka sani, ga malamin Malam Sani Konni da sauran dai 'yan kasuwa da iyayenmu da malamai da makamantansu. Yadda muka sani, yanzu nan ɗauka ce ake yi, wanda ke ɗaukan daga Ungorogo yake zuwa, ba zai iya zo ƙasa ya koma ƙasa ba. Kyamaran nan da kayan aiki na kamfanin Sautul Huda ne. Idan ba a ba su wani abu ba, ya za su mallaki kayan aiki, ya za su kula da ma'aikatansu? To su ma haka waɗannan gidajen na TV na duniya baki ɗaya. Dama kuɗin mai ne kaɗai muka yi dakta ana badawa, ba biya ake yi ba. To kuɗin man ne kuma suka zama sai a hankali. Yanzu dakta ya gaya mana wani advantage. Yanzu wannan karatun ƙilan suka same shi nan ba su wuce mutum 50 ba cikin masallaci. Na wajen masallaci ƙila mutum 100 suna ji. Idan ka bayar da kuɗin mai aka sa Sunna TV Kano a Afirka, ƙila wajen mutum miliyan 1 za su gan shi. Duk Allah zai baka wannan lada ta mutum miliyan 1 da suka saurara. Su ba abin da za ka kalla ba shine wannan karatu, a ƙasashe nawa za su saurara inda ke jin Hausa, mutum nawa za su amfani da wannan karatu ɗin. Saka ina kira ga waɗannan da ta na faɗi sunayensu da shi liman matsayinsa na uba jagora, cewa su ga yadda za a yi. Dama gaskiya mai ba da kuɗin nan man nan ba nan masallacin yake ba.
Ni ne mai magana yake bayarwa, kuma uzuri ya gitta wanda na gamsu da uzurin wanda ya sa ya yanke. So ina fatan za a samu a ci gaba da bayarwa. Shi kuma Dakta ya yi ƙoƙari, duk da yake ba biya za a yi ba, ya ga cewa ya ƙarfafa karatun ya samu an ci gaba da sanya shi insha Allah. Allah ya saka alkhairi ya samu dace.